الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na ranar 7 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1442, wadda ta yi daidai da ranar 19 ga watan 4, shekara ta 2042 ta miladiya. Za mu yi majalisi na bakwai a cikin majalis inda muke yi na tafsirin Alkur'ani a cikin Suratul Alfurqan. Za mu tashi aya ta 20, wa ma arsalna qablaka ta 20. Amma kamar yadda muka saba, za mu amsa tambayoyi da aka rubuto. Tambayar farko, wanda ya ce, don Allah dakta, yaya tsarin fitar da zakka yake a bana? At least dai ni ƙaramin ɗan kasuwa ne, ina da miliyan 6,500. To nawa ne zakkar ta zai kama? A zakka, wato nisabinta yana canzawa da hauhawar a farashin gwal da kuma a ita kanta kimar naira. A lissafin da ɗan uwanmu Malam Salihu na Kaduna, wanda yake cikin kwamiti ɗin duban wata, yake yi duk Juma'a, wannan Juma'a da ta wuce nisabi ya kama 1,840,000. Shine nisabi, shine kimar zinare a gram 85. Kamar yadda kowace nake faɗa, mutumin da zai fitar da zakka, a lokacin da zai fitar da zakkar ya nemi fatawa a lokacin, sai a gaya masa kimar. In kuma ma zai iya, shi da kansa zai iya lissafin, sai ya je ya tambayi masu sayar da gwal. Kamar a nan Kano, ya tambaya a kasuwar Sabon Gari nawa ne gram ɗin gwal, ya tambaya a kasuwar Kam nawa ne gram ɗin gwal, ya tambaya a kasuwar Rimi bakin asibitin Murtala nawa ne gram ɗin gwal. In ya samu farashin nan guda uku, sai ya haɗa su gaba ɗaya, sai ya raba da uku. Abin da ya fito masa natijin shine tsaka-tsakin farashin gwal na gram ɗaya. To nan gram ɗin ya raba, ya haɗe su sai ya raba su da uku, shine average ai da ake a lissafi, shine zai bashi tsaka-tsaki. An fahimta? Shine zai bashi tsaka-tsakin farashi. Wanda yake ya kaɗan, wanda ya yawan sai ya ɗago shi, sai a samu farashi tsaka-tsaki. To in aka samu wannan farashin, sai a buga farashin da 85, domin nisabin zinare gram 85 ne. Nauyin zinare 85 shine nisabi. Saboda haka a kudinsa, in ka tambaya a kasuwa yadda kuɗin zinare yake, sai ka buga sau 85, abin da ya baka natijar shine nisabi a naira. In kuma kana da app ɗin da yake ba da farashin gwal a kasuwar duniya, da yake baka farashin gwal a kasuwar duniya, sai ka duba ka gani nawa ne kuɗin gram a lokacin zai baka, a lokacin nawa ne gram ɗin gwal, amma a dala zai baka. To in ya baka dala, to sai kuma kai waya Wafa a inda ake sayar da dala, ka ji nawa ne kuɗin dala. Ba za ka yi amfani da kimar dala ta Central Bank ba, don wannan bogi ce, ba hakika ba ce, ba za ka taɓa samun wannan ba. Ainihin kuɗin dala shine inda za ka saya a kasuwa, shine kimarta. To wannan kimar da aka ce maka na dala, sai ka yi lissafi, sai ka buga ta da kuɗin gram ɗaya sau 85, sannan ka mayar da shi zuwa, in ka samu kimar dala na dala, sai abin da ya fito maka shine zai zamanto natija. Yawanci za ka ga suna tafiya daidai, yawanci za ka ga suna tafiya daidai. To kaga ko da baka yi fatawa ba, in ka samu wannan, wannan ya zamanto maka abin da za ka yi aiki da shi. Abin da kuma ake fitarwa Kashi 1 cikin 40. Saboda haka yanzu kamar shi wannan da yake da miliyan 6 da dubu 500, a kowace miliyan 1 zai fitar da 25,000. Saboda haka a miliyan 6 zai fitar da 150,000. A rabin miliyan, na'am? Me? A'a, to ku tsaya mana in gama lissafin nawa. A kowace miliyan 1 zai fitar da 25. A miliyan 6 nawa kenan? Ba 150 ba? Ba 150 ba? To, a 500 kuma zai fitar da 12,500. Wato kun riga ni ne. Saboda haka 162,500. Shine kuka yi sauri kuka yi. To na yadda kun iyayen kasuwa ne. Saboda haka, haka zai yi, da haka ake fitar da zakkar. Na sai tambaya ta biyu, wannan ya ce Allah ya ƙara malam lafiya da imani, amin. Don Allah malam a ƙara tunatar da iyaye game da nuna bambanci a tsakanin iyalansu, kuma sun san haramun ne amma ba su ɗauka a komai ba. Wanda mahaifi yake so su kaɗai yake wa, wanda kuma iyayensu ba sa gidan sai dai su nema ma kansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ittaqullaha wa a'dilu baina auladikum, ku ji tsoron Allah ku yi adalci tsakanin 'ya'yanku. Ya a wani hadisin kuma ya ce, atuhibbu an yakunu laka fil birri sawa, kana so su zamanto daidai wajen yin nagarta da kyautata maka? Sai ya ce eh. Ya ce to fa'adilu baina abna'ikum, baina auladikum, ku yi adalci tsakanin 'ya'yanku. Ba a keɓe ɗa da wata kyauta ta musamman a haɗa waɗansu, ko kuma a kula da wani a ƙi kulawa da wani saboda uwarsa ba ta gidan, ko kuma saboda a ɓacin rai da yake yi da uwar. Wannan haƙƙi ne wanda Allah ne ya ɗora maka, ba alaƙarka da mahaifiyar ce ta sa za ka yi masa, za ka kyautata masa ba. Haƙƙi ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora maka. Kuma tsaba'an wannan haƙƙi yana akan waɗanda suke wato suna ƙarƙashin kulawa, waɗanda suke ba su zamanto sun iya ɗaukan nauyin kansu ba, da kuma in 'ya'ya mata ne ba su tare a gidan mazajensu ba. Amma ko da waɗanda suke ɗin sun za su iya ɗaukan nauyin kansu, sai ka ɗauki nauyin wasu, ka ki ɗaukan wasu, ka ki ɗaukan nauyin wasu, to wannan rashin adalci ne. Kuma ranar alkiyama mutum, Allah zai tsiye shi, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam umarni yayi, ya ce ku ji tsoron Allah, ku yi adalci tsakanin 'ya'yanku. Duk da yake malamai sun saba, mashhurin mazhabar Malik shine mustahabbi ne yin adalcin, sabanin mazhabar Imam Ahmad da ya ce wajibi ne, wanda hadisi shi yake ƙarfafa wannan. Domin Abdullahi bin Rawaha yana da ɗansa, afwan, Bashir, walidin An-Nu'man ibn Bashir, matarsa kanwar Abdullahi ibn Rawaha ce. To sai ya yi kyautar wani lambu ga ɗansa Nu'man ibn Bashir. Sai matar ta ce, a'a, ba zan karɓa ba har sai ka je ka sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shaida. Da ya je ya gaya ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, kana da waɗansu 'ya'yan? Ya ce eh. Ya ce, dukkan 'ya'yanka kai musu kyauta da irin wannan lambu? Ya ce a'a. Sai ce, to ba zan yi shaida akan zalunci ba. Ya ce, ba zan yi shaida akan zalunci ba. Kaga ya kira wannan zalunci. Saboda haka ya nuna irin wannan adalci wajibi ne tsakanin 'ya'ya. Ballantana kuma adalci akan abin da ke na larurar rayuwa, na larurar rayuwa. Abin da yara za su ci, da kai su asibiti, da biya musu kuɗin makaranta. Sai ga waɗansu iyayen har bambantawa suke a makaranta. 'Ya'yan wadda ake so suna makaranta mai tsada, 'ya'yan wanda ba a so kuma babu wadda za ta tsaya ta ga an yi ma 'ya'yanta, ko mahaifiyarsu ta rasu ko ta bar gidan, in aje a sa su a makarantar da Yanda aka je haka ake dawowa. To irin wannan duk abu ne wanda ya wajaba a ji tsoron Allah, a iyaye a ji tsoron Allah, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan wa'azi. Kana so su zamanto dukkaninsu suna kyautata maka, ya ce to ka ji tsoron Allah, ka yi adalci tsakaninsu, ko baka san abin da za su zama ba. La'alla waɗanda suke su ne wanda baka kyautata ma ɗin ba, su ne Allah Maɗaukakin sarki zai sa musu rahama gare ka, su ne za su rinka tausaya maka. Saboda haka idan suka girma suna tausaya maka, waɗanda kuma kama yadda su 'yan lele ba ruwansu da kai, a lokacin nan sai kai ta samun nadama cewa ga abin da kai musu, su kuma ga irin abin da suke maka, su kuma musamman da yake Allah ya sanya musu rahama a cikin zuciya. Don haka mu ji tsoron Allah. Wannan ba koyarwar addininmu ba ce. Addinin Musulunci ya kafu akan yin adalci da barin zalunci. To sannan wannan ya ce, Allah ya ƙara wa malam lafiya da jinkiri mai amfani, amin. Malam, jan hankali nake so a yi ga 'yan uwa waɗanda dukiyoyinsu suka kai nisabin zakka. Wasu daga cikinsu za a ga sun fitar da kuɗi masu kauri, amma maimakon su ɗau nauyin su ɗau wani adadi na masu buƙata a basu abin da ta yiwu, wata shekara su ma su wadatu daga karɓar zakkar, sai dai su yi tunanin fitarwa su ma. Maimakon haka suna da sunayen waɗanda suke katsatsala wa zakkar nan duk shekara ba canji, inda abin da ake basu bai fi su kashe a ranar ba. Jan hankali na biyu shine game da zafin kishi na wasu mata, a inda da mijinsu ya ƙara aure sun gwammace ya biya buƙatarsa ta hanyar fasikanci, kuma gashi da halin ƙarin amma sun hana shi. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, a sha ruwa lafiya. Duk tambayoyi, duk wa'azi kuke so a yi maimakon ku zaɓo tambayoyi. A dangane da wannan, asali wajen fitar da zakka shine a ba ma mutum abin da zai wadata shi. In aka tashi ba da zakka, kamata yi a bashi nisabi, in har ya kai a bashi kiman nisabi, domin shi ma shekara mai zuwa ya fitar da zakkar kamar yadda ya faɗa. Wannan haka yake, haka su Imamu Nawawi duk suka yi wannan bayani, haka ya kamata a fitar da zakka. Amma yayin da ake cikin yanayi na fantsamar talauci da fantsamar buƙata, da buƙatar yau ma ta gagara a biya ta, ballantana a yi tunanin buƙatar shekara ɗaya. To gaskiya idan mutum ya kacancala zakkar ya ba ma mutane masu yawa don ya rage musu raɗaɗin talaucin, to wannan shi ma ya dace da manufa ta shari'ar Musulunci, ya dace da manufa ta shari'ar Musulunci. Kuma yawa yawan mutane, ni a fahimta ta wannan ne musu fatawa da wannan, saboda ganin irin halin da ake ciki na fantsamar talauci da cewar mutane da dama buƙatar su ta yau ce ma ta gagara. Saboda haka ko da abin da za a ba su zai biya buƙatar yau ɗin, ai an rage talauci. In ya so gobe kuma Allah ya jibince ta. Amma a ce 'yan kaɗan ɗin za a bama, to ya dace da ruhin shari'a na yadda dukiya za ta rinka, wato yadda za a rinka fitar da mutane daga talauci, wanda ya shine maksudin zakka, kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum, kar dukiya ta rinka yawo tsakanin mawadata, wato yadda za a samu abin da ake ce ma a Turanci da social studies social mobility, waɗanda suke talakawa wato za su taso su shiga cikin ajin mawadata. Wannan shine maksudin zakka. To amma idan wannan maksudin bai samu ba, to babban maksudi na zakka shine a ɗauki dukiya daga mawadata a kai ya zuwa ga mabukata. In aka ba ma mabukata, aka yaye musu bukatarsu, ko da ba ta shekara ba ce, ko da ta kwana ɗaya ce, an cimma manufar zakka. Saboda haka a gaskiya a cikin irin wannan hali da ake ciki babu laifi, da yake kuma ita fatawa tana canzawa da irin halin da al'umma take ciki. Halin da al'umma take ciki yana tasiri wajen canjin fatawa. Dangane da mata kuma masu zafin kishi, to za a yi wa'azi, amma ka san ba wa'azi ne kadai zai maganin kishin mace ba. Ko da wani lokaci musamman ma, almuhim dai kun san dai sha'anin kishi da mata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya ce mana, ya ce gharat ummukum, mahaifiyarku ta yi kishi. Ma'ana a fassara biyu, na nasara Matar Annabi Ibrahim ita ma ta yi kishi, ta ce a ɗauke mata Hajara, ba za ta zauna da ita ba, a tafi da ita. Aka je aka kai ta Makka, uwar Annabi Ismail. Ya ce to mahaifiyar kuma ta yi kishi, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ko kuma ita Aisha radiyallahu anha da ta fasa akushin da aka kawo na abincin, ta yi kishi, ce mahaifiyar ku ce amma ta yi kishi. Ba ka ya za ka yi in uwarka, in mahaifiyarka ta yi kishi? Kana gani ka san kishi ne, ba yadda za ka yi, sai dai ka ce Allah ya huci zuciyarki. To amma wannan abin inkari a nan shine da wai mace za ta, na farko dai tukuna yana neman izinin matarsa kafin ya ƙara aure. Wannan abin inkari ne. In kana neman izini, ba ta taɓa baka izini ba. Ta baka izini ba za ta taɓa baka izini ba. Saboda haka sai dai ka yi ko kar ka yi, amma dai ta baka izini ba za ta baka ba. Cewar kuma ta gwammace ka je kana aikin alfasha a waje, to wannan inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah baya umarni da alfasha. Kuma in abin da za ta ce maka ka yi kenan, to kai kuma raƙumi ne da akala, sai a jaka ta zamanto shaidaniya, kai kuma ka zamanto mabiyin shaidan, ai ba za ka yi wannan ba. Saboda haka gwamnati bakin ciki ta ranta ya ɓaci da ka sanya kanka a halin da za ka kai ya zuwa ga saɓon Allah. In ka san zama da mace ɗaya ba zai kare ka ba, zai iya sanya ka ka rinka abin nan, ka rinka saɓon Allah, to wajibi ne ka ƙara aure. Don haka ne ma aka ce umarnin da aka ce wato samari ku yi aure, domin shine ya fi tsarewar mutunci kuma ya fi kame gani. Aka ce wannan ba ga marasa aure ba, ko da mai aure ne wanda yake da mace ɗaya, idan mace ɗaya ba za ta iya katange shi ba, ya yi ta biyu. In yana da biyu, biyu ba za su iya katange shi ba, ya yi ta uku. In yana da uku, biyu uku ba za su iya katange shi ba, ya yi ta huɗu. To wannan mutum wanda yake bisa ɗabi'ar ɗan adam namiji, hudun nan za su iya katange shi. In kuma yana neman wani abu daga baya, to nan kuma shaidan ne sai ya yaƙi da shi. To amma duk wannan fa da sharaɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man istata'a minkumul ba'a, wanda yake da ikon riƙe mace. Ba mutum a baka da inda zaka sa mace ba, ka ce zaka je kai auren mata huɗu, in ya so a rinka raba ɗaki, yau ta je ta haɗu tare da wannan, wannan kuma kana da ɗaki biyu amma ka ce za ka yi mata huɗu. A wannan in kai haka ka shiga cikin ka tozarta, ba ka yi aiki da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba. To akwai tambaya, lokacin namu ya wuce ne? To shikenan, wannan cikin wanda suka aiko ta abin nan, sai Allah ya kai mu gobe insha Allah sai ya amsa tasu tambayar. Amin. Amin. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق. وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون. وكان ربك بصيرا.
Allah jalla wa ala ya ce, wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Ba mu aiko gabaninka ba daga wani daga cikin manzanni, illa innahum la ya'kuluna at-ta'am, face su manzannin nan lallai haƙiƙa suna cin abinci, wa yamshuna fil aswaq, kuma suna zuwa kasuwanni. Waja'alna ba'dakum li ba'din fitna, kuma mun sanya sashinku ya ku mutane fitina ga sashe, wato jarabawa. Atasbirun, shin za ku yi haƙuri akan abin da kuke fuskanta na jarabawar da Allah ya yi muku da juna, ko kuwa ba za ku yi tamba, ko kuwa wato takdir, ko kuwa ba za ku yi haƙurin ba? Wa kana rabbuka basira, kuma ubangijinka bai gushe ba, wato ya kasance ya tabbata bai gushe ba, mai gani ne, wato yana gani da yana ganin masu yin haƙurin da marasa yin haƙurin.
Da waɗanda fitinar tasu za ta zamanto musu alheri, da wanda fitinar tasu za ta zamanto musu sharri. Wannan ayar raddi ce ga abin da kafirai suka faɗa a ayoyin da suka gabata, da suka ce wa qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq. Me yasa wannan manzo, yaya wannan manzo yake cin abinci kuma yake tafiya a cikin kasuwanni, wato yake zuwa kasuwanni? Me yasa ba a aiko da mala'ika tare da shi ba? To shine Allah ya musu raddi da cewa manzanni da muka aiko gabaninka su ma ba su dukkaninsu sun kasance suna cin abinci, wato mutane ne. Allah bai naɗe musu su sifarsu ta bashariya ba, domin abinda Allah Maɗaukakin sarki ya naɗe na raunin ɗan adam tare da annabawa abu ne wanda ya keɓanci saukar wahayi a gare su. Saukar wahayi a gare su, wannan shine bambancin annabawa da mutane. Idan da Allah jalla wa'ala ya so, kuma da wannan hikimarsa ta gudana akan haka, da Allah sai ya sanya mala'iku su ne za su zamanto annabawa. Walau nasha'u laja'alna minkum mala'ikatan fil ardi yakhlufun. Da mun so da sai mu sanya mala'iku a cikin, wato maimakon ku zamanto mala'iku a bayan ƙasa da za su rinka maye ma juna, wato su rinka hayayyafa kamar yadda kuma kuke hayayyafa. Allah ya ce da ya so sai ya yi haka. To amma hikimar Allah bata hukunta haka ba, domin inda Allah mala'iku ya aiko, ai mutane sai su ce a wannan ya fi ƙarfin mutum, wannan sai mala'ika. Allah kai ma ka san wannan ba zai yiwu ba, shi yasa ka aiko mala'ika, ai sai mala'ika wannan. To amma sai Allah ya aiko mutum, sai Allah ya aiko ɗan adam, ba mala'ika ba, ba aljan ba, domin kada mutum ya samu wata hujja akan cewar yana da hanzari a gaban Allah cewa abinda Allah ya aiko masa ba zai iya ba. To Allah ya sanya manzanni ga baki ɗayansu suna da wannan sifa ta bashariya, ma'ana wato suna cin abinci. Ko ma'ana suna cin abinci, irin abin da yake faruwa ga mai cin abinci na buƙatuwa ya zuwa ga wato buƙatar ɗan adam bayan ya ci abinci za ta zo musu. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce, mal masihu ibn maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqa kana ya'kulani at-ta'am. Almasihu dan Maryam bai zamanto ba face manzo, manzanni sun gabace shi, kuma mahaifiyarsa mai isa matuƙa ce wajen gaskata annabawa, siddiqa ce. Kana ya'kulani at-ta'am, duk su biyu sun kasance suna cin abinci. Saboda haka suna da wannan sifa ta ɗan adam, kuma wannan bai zamanto dalili da zai zamanto wani naƙasu ga annabi ba. Kasancewar annabi yana cin abinci, kasancewa yana zuwa bayan gida, wannan ba naƙasu ne a gare shi ba. Ina menene zai sanya wannan ya zamanto wato ya yi suka ga annabci? An ce dole annabi ya zamanto ba shi da sifar ɗan adam, wannan ko kaɗan ba haka ba ne. Haka zalika wa yamshuna fil aswaq, suna tafiya a cikin kasuwanni, ma'ana suna da buƙata da za ta sa su su je kasuwa domin biyar wannan buƙatar tasu. Kamar yadda aka ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shiga kasuwanci, yana shiga kasuwanni, yana shiga kasuwa, kamar yayi kasuwanci tun kafin annabci. Sannan shi kansa yana shiga kasuwa, kamar yadda aka ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam wataran ya shiga kasuwa, sai ya ga wani ya sanya wato komi na abinci na alkama, sai ya sa hannunsa a ƙasa, sai ya ji abin da ke ciki ya ruɓe dan shi, sai ya fito da shi ya ce, ma haza ya sahibat ta'am, menene wannan ya kai mai wannan abinci? Sai ya ce, asabathu sama ya Rasulallah, ai ruwan sama ne aka yi sai ya taɓa shi. Ya ce, halla ja'altahu fil a'la kay yarahu nas man ghashana falaysa minna, me yasa baka sa shi a sama ba yanda mutane za su gani? To kaga wannan shiga kasuwa yi dan hisba. Haka yana shiga kasuwa kuma ya tura, kamar yadda ya tura Urwatul Bariqi ya bashi dinari 1, ya ce ya je ya siyo masa akuya. Urwatul Bariqi ya je ya siyo akuya ta dinari 1, sai ya ga samu wani yana son ya sai akuyar, ya sayar masa dinari 2. Sai ya je ya koma kasuwa ya sake siyo masa dinari, ya sake siyo masa akuya ta dinari 1. Sai ya dawo masa ya ce, ya Rasulullah, ga akuyarka ga dinaranka.
Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a Allah ya sa albarka a kasuwancinsa. Urwatul Barik ya ce ko ƙasa na sayar sai na samu albarka, sai na samu alheri saboda albarkar addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga ya tura a shiga kasuwa don bukatarsa. Saboda haka wannan ya nuna cewa abin da suke nema wato ba hujja bace. Shi yasa Allah ya musu raddi da cewa ai sunnar Allah ta gabata tare da annabawa, kuma su sun san annabawa ko yaushe ma suna ma cewar a zo musu da irin abin da annabawa suka zo da shi. Falyatina bi ayatin kama ursila al-awwalun, ya zo mana da aya kamar yadda aka aiko na farko. Wato sun san Allah yana da manzanni na farko. To in ku kun sani har kuna cewa ya zo muku da aya kamar na manzanni, to ai manzannin farkon su ma abinci suke ci, kuma su ma suna shiga kasuwanni su je su yi sayayyar su su sayar a cikin kasuwanni. To saboda haka wannan ba aibi bane akan annabci, ba tawaya bane ga annabci. Wannan ayar ta nuna cewar wato a shiga kasuwa yana daga cikin al'adar salihan bayi. Duk da yake hadisi ya zo ingantacce cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabbul biqa'i ila Allah masajiduha wa abghadul biqa'i ila Allah aswaquha. Fiyayyen wurare da Allah yake so a bayan ƙasa su ne masallatai. Mafi ƙin wurare da Allah yake ƙi a bayan ƙasa su ne kasuwanni. To wannan bai nuna shiga kasuwa haramun bane, tun daga shi aya ta ce annabawa suna zuwa kasuwa. Saboda haka idan annabawa suna zuwa kasuwa ya nuna cewa al'adar mutanen kirki ne. To shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam domin sanin wannan sai ya koya mana in za mu shiga kasuwa mu yi addu'a. Wanda ya zo a hadisin Umar a cikin Sunan Tirmidhi da Ibn Majah cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya faɗa yayin da zai shiga kasuwa ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ai babu biyadihi alkhair ko? Akwai biyadihi alkhair a wannan riwayar Tirmidhi? Akwai biyadika alkhair a riwayar Tirmidhi babu. Yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut wa huwa ala kulli shay'in qadir. A hadisin na bayan magariba ne yake zuwa da yazo da biyadihi alkhair, shi kuma babu wa huwa hayyun la yamut. Duk da dai akwai furfura dan hadda tana da dan saura. To duk wanda ya faɗi wannan, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, za a rubuta masa alf alf hasana, kyakkyawan aiki sau dubu sau dubu, sau miliyan kenan. A kankare masa alf alf sayyi'a khati'a, kuskure dubu sau dubu. Wa rufi'a anhu alf alf daraja, a ɗaukaka masa daraja sau dubu dubu sau dubu. A wata riwayar wa buniya lahu baitan fil janna, kuma a gina masa gida a aljanna, a gida masa gida a aljanna. To kaga wannan ya nuna cewar duk da abin da ke cikin kasuwanni na cewar wato wajen, kamar yadda wani hadisi ya bayyana ta, ma'arakatu shaitan, wajen da shaitan yake ma'araka, yake kokawa, ake rigima, don saboda anan yake yada lamarinsa, algus, rantsuwar ƙarya da tabarruji da cin dunduniya da hasada, duk miyagun abubuwa za ka same su. Shaidan a ne yake kafa dandalinsa, amma duk da haka gashi an ce annabawa suna shiga. To saboda haka ihtirazin da ake so a yi shine ka shiga da ambaton Allah. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana wannan addu'a. La'alla wannan ta zamanto ma mutum kafara ga irin abin da ke samuwa na rauni ga shiga cikin kasuwanni din. Kuma wannan ya nuna cewar neman abinci wato sunnar annabawa ne, tunda shiga kasuwanni din nan ai ya hada mutum ya shiga kasuwa don ya sayo bukatarsa, da mutum ya shiga kasuwa domin ya kasuwanci. Shi yasa aka samu annabawa masu sana'a. Wa kana nabiyullahi Dawud ya'kulu min amali yadihi. Annabin Allah Dawud yana cin abinci daga abin da hannunsa ya sassaka. Wa 'allamnahu san'ata labusin lahum san'ata labusin lituhsinakum min ba'sikum fa hal antum shakirun. Muka koya masa yanda yake yin silke domin wanda zai tsare ku a wajen yakin ku. To wannan sana'a ce wanda ya koya. Haka zalika annabawa sai sun yi kiwo, wanda kiwo yana daga cikin neman abinci.
To wannan ya nuna cewar neman abinci da sana'a da shiga kasuwa don mutum ya yi kasuwanci, wannan baya suka a cikin tawakkalin mutum, domin riko da sababi ne. Riko da sababi baya kore tawakkali. Sai an yi riko da sababi, sannan sai a dogara ga Allah. Ka dogara ga Allah akan zaka samu riba, ka dogara ga Allah akan cewar zaka samu buɗi, ka dogara ga Allah akan cewa tafiyar da zaka yi za ta yi nasara, ka dogara da Allah akan cewar shigarka kasuwa da zaka yi zaka fito da alheri mai yawa. Wannan shine tawakkali. Amma shi kansa shiga kasuwar, wannan riko da asbab ne, hikima ce, bin Allah ne, bin tafarkin manzanni ne. Saboda haka waɗanda suke cewa riko da asbab yana kore tawakkali, saboda haka sai dai mutum ka zauna, tunda ai ma har suna cewa ai Allah ya ce wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun, arzikinku daga sama yake. To ka taba ganin daga sama, kamar yadda Sayyidina Umar ya ce sama tana ruwan zinare, ka taba gani? Kuma wannan ayar abin da take nufi, wa fis sama'i rizqukum, as-sama anan ana nufin ruwan sama. Arzikinku a cikin ruwan sama yake, wato shine sanadiyar arzikinku, wanda da shine Allah yake fito da abubuwa, tsirrai. Kuma tsirran da Allah ya fito da su da bishiyoyin da Allah ya fito da su, su ne daga baya idan sun zagwanye sun koma ƙarƙashin ƙasa su zamanto makamashi na fetur da kananzir da sauransu. Duk daga me suke? Duk daga sama Allah ya kawo. Saboda haka daga ruwan sama ɗin aka kawo. Na haka ba wai ana nufin cewar wato in dai kana da tawakkali arzikinka zai rinka sauko maka daga sama ba. Abin da ya faru na mu'jiza, kamar yadda ya faru ga Sayyidatuna Maryam, wadda tana zaune abinci yake zuwa mata ba tare da wani ƙoƙari nata ba. Abincin sanyi ya zo mata lokacin zafi, abincin lokacin zafi ya zo mata lokacin sanyi, abinda ba a saba ganinsa ba a lokacin ya zo mata. Aka ce da Annabi Zakariya ya tambaye ta, ya Maryamu anna laki hadha? Qalat huwa min indillah, inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Annabi Zakariya ya ce daga ina kika samu wannan? Ta ce daga wajen Allah, Allah yana azurta wanda ya so ba tare da iyaka ba. To wannan karama Allah yana keta al'adarsa ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Amma wannan abu ne, ita karama tana zuwa ne ba da ƙudurar mutum ba, kyauta ce daga Allah. Ba takara zai ba ya ce to ni ba zan ci komai ba, karama ina da ita, ni ba zan yi komai ba saboda akwai karama. Karama ba haka take zuwa ba. Zuwa take lokacin ma da baka wanda suke zuwa musu, zuwa take musu ba sa tsammani, ba san da ita ba. Don shine ma'anar karama din. Annabawa su ne suke takara, su ne suke da mu'ujiza, su ne za su yi a lokacin su nemi Allah ya musu kuma Allah ya musu din. Amma kowa yana cikin bainal khawfi war raja ne. Saboda haka wannan ayar, kamar yadda Imam al-Qurtubi ya ambata a tafsirinsa, tana daga cikin manyan dalilai da suke nuna cewar neman arziki ta hanyar shiga kasuwa ka yi sana'ar kasuwanci ba shi da wani aibi, bai kuma kwarware tawakkali ba, kuma hanyar annabawa ce. Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi ayyul kasbi atyab, wani hanya ta neman arziki ce tafi tsarki, wato tafi kyau, sai ya ce amalur rajuli, aklu ma akala rajulu min amali yadihi wa kullu bai'in mabrur. Abinda mutum ya ci daga aikin da ya yi da hannunsa da kuma dukkan ciniki nagartacce. Kaga sai ya ambaci ciniki, kasuwanci, saboda Allah ya sanya albarka a cikin wa, Allah ya sanya albarka a sana'ar hannu, ya sanya albarka a cikin cinikayya. Kuma yanzu sana'ar hannu ma Allah ya sauƙaƙe ta da ba sai ka je ka kama ofis ba. Mace tana gidanta, in ta je, in ta tsaya ta yi karatu, ta iya software engineering, tana zaune a gidanta, ga inan ana ta outsourcing aiki, sai ta yi software program ta sayar, da watakila za ta hatta mijinta ma ta ɗauki nauyinsa, sai ta ce mata hajiya. Wannan duk a cikin, kaga aikin hannu ne. Aikin hannun ba wai ai sai abin da ka sassaƙa ba, abin da ka yi amfani da ƙwaƙwalwarka ka aikata da basirar da Allah ya baka. Duk da yake ma da kwamfuta ai za ta rinka amfani da hannun nata. To kun gani duk wannan abubuwa ne na basira, ko kuma mutum ko aikin lauya, a ba ta a contract ta je ta rubuta, ko a bashi contract da je ya rubuta, yana gida ba sai ya je office ba. Duk irin waɗannan abubuwa ne waɗanda suke na sana'a, wanda suke manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana ishara gare su, shine amalur ma akalar rajul min amali yadihi, abinda mutum ya ci daga aikin hannunsa. To sannan kuma Allah ya ce mun sanya sashen ku, ya ku mutane, su zamanto fitina ga sashi, jarabawa ga sashi. Haka Allah ya rarraba mutane. Annabawa Allah ya sanya su zamanto jarabawa ga mabiya. Waɗansu su gansu su ce maƙaryata ne, waɗansu kuma su gansu su gaskata su, waɗansu su gansu su ce, a me yasa wannan annabin bai zamanto mawadaci ba? Ai inda annabin gaskiya ne, kamata ya a ce yana da wadata. To wannan Allah ya sanya shi ya zamanto masa halin annabin ya zamanto fitina a gare shi, don Allah ya gani wane ne wanda yake zai yi haƙuri da yin Allah ya ba abin da Allah ya ce, wane ne kuma ba zai yi haƙuri ɗin ba. Wanda ya nuna cewa shi haƙuri yana daga cikin aikin hankali, aikin tunani da hankali, wanda za ka yi ma son rai linzami. Dan ɗaya daga cikin abin da yake ma mutum hijabi daga aiki da hankalinsa shine son rai. Shi ko son rai maganinsa haƙuri, maganin son rai haƙuri. Kamar yadda Sayyidina Muawiya yake faɗa, aqulu laha idza jasha'at wa jashat makanaki tuhmadi aw tastarihi. Lokacin da aka zo yaƙi yayi yaƙi tsakaninsa da Sayyidina Ali da mutanen Iraq, ya ce zuciya ta sha gaya masa ya hau ingarman dokinsa ya gudu saboda tsananin ya yi yawa na yaƙi. Sai ya tuna waɗannan baitukan, yana cewa, yana ce ma ransa, idan ta yi raurawa, ta nemi ta wataya, ta nemi ta yi wato malkodiyo ta tafi, sai ya ce mata makanaki, tsaya a inda kike, tuhmadi, ki abin da za a yabe ki, au tastarihi, ko a kashe ki ki mutu. Haka ya tsare kansa. To maganin son zuciya kenan, haƙuri. To shi yasa nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wato ya sanya sashenmu mu zamanto fitina ga sashi. Ya wato mawadaci Allah ya jarabce shi da fakiri, domin mawadaci in ya ga yana da wadata sai ya wulaƙanta fakiri, ya ce dube su, su kenan kullum sai bara, kullum sai bara. Shi kuma fakiri jarabawarsa mawadaci yana ganin su ya ce Allah ya tsina masu kuɗin garin nan. Saboda me? Saboda yana ganin shi hasada sai ta same shi, hasada ga mai kuɗi, shi kuma mai kuɗi wulaƙanci ga wanda baya da shi. To haka nan, saboda haka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullun nasi yaghdu, kullun nasi taghdu, fa ba'i'un nafsuhu fa mu'tiquha aw mubiquha. Kowa yana fita da safe yana sayar da kansa, ko ya sayar da kansa ya sami yanci, ko kuma ya halakar da kansa. A cikin irin wannan shine fitinar. Allah ya sanya maka fitina tsakaninka da mutane. Kullum aikin kenan. Kana cikin tafiya wani ya zo ya ajiye mota a gabanka, in kana cewa malam yi gaba, malam yi gaba, yaƙi, sai ka juya ka fito, sai ka ɗura masa ashar. Ka gani ya je ya janyo maka ka yi saɓan Allah. Kaga fitinar kenan. To haka Allah ya sanya mutane. Rayuwar gabaki ɗaya haka take, jarabawa ce Allah yake ma waɗannan da su waɗannan. A tasbirun, wato za ku yi haƙuri. Malamai suka ce ma'anar a tasbirun ai isbiru, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, domin wannan shine maganin wannan fitinar taku. Sannan Allah ta'ala ya ce wa kana rabbuka basira. Akwai ayar da ta fito da batun haƙuri ɗinnan. Na'am. Qala kam labithtum fil ardi adada sinin. Qalu labithna yawman aw ba'da yawmin fas'alil 'adin. Qala in labithtum illa qalilan law annakum kuntum ta'lamun. Innahu kana fariqun min ibadi yaqulun rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. Fattakhadhtumuhum sikhriyan hatta ansawkum dhikri wa kuntum minhum tadhakun. Inni jazaytuhumul yawma bima sabaru annahum humul faizun. Allah zai ce ranar alkiyama, zai ce ma wato kafirai, akwai jama'a, innahu kana fariqun min ibadi yaqulun, akwai jama'a daga cikin bayina suna cewa ya ubangijinmu mun yi imani, ka gafarta mana, ka ji kanmu, kuma kai ne mafi, kai ne wanda ka fi jin kan masu jin kai. Allah ya ce fattakhadhtumuhum, Allah yana gaya ma kafirai ne yayin da suka ce Rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun. Allah, ka fitar da mu daga wuta, idan muka koma ya zuwa ga kafircin nan, to hakika mu azzalumai ne. Allah zai ce musu, kun shiru, kada ku sake mun magana. To sannan sai ya gaya musu wannan, ya ce innahu kana fariqun min ibadi yaqulu, sai ya ce fattakhadhtumuhum sikhriya, sai kuka riƙe su abin yin izgili, kuna cewa yanzu waɗannan su ne Allah, a ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina, su ne wanda za a ce Allah ya fifita su a kanmu, ya zaɓe su, ya musu falala a tsakankaninmu. Hatta an saukum zikri, har suka mantar da ku ambatona, suka mantar da ku cewar ai Allah shine yake yin abin da ya so, yake zaɓin wanda ya so cikin bayinsa. To sai Allah ya ce inni jazaituhumul yawma bima sabaru, to ni a yau zan yi musu sakamako saboda haƙurin da suka yi. Annahum humul faizun, shine sakamakon nasu, su ne suka samu rabo, su ne masu rabauta. To wannan ayar kuma tana cewa, kun ga can tana ba mu labarin lahira ne ko, cewa sun yi haƙurin ga sakamakonsu. To wannan ayar kuma tana ce mana a tasbirun, Allah yana so ya jarraba mu ne, za mu yi haƙuri, wato mu yi haƙuri, ai isbiru, ku yi haƙuri. Wa kana rabbuka basira, kuma Ubangijinka mai gani ne, yana ganin masu haƙurin da wanda ba sa haƙurin. Saboda haka ya san wanda yake yin haƙuri ɗin, ya san wanda baya yin haƙuri. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a taɓa ba ma mutum kyauta wadda ta kai kyautar haƙuri ba. Duk kyautar da Allah yake, ma utiya ahadun ata'an khairun min as-sabr, ba taɓa ba ma wani kyauta ba kyautar da tafi alheri bisa haƙuri. Shi yasa in ɗaya daga cikin kurakuran da mukan yi shine ka ji mutum yana cewa to ni fa haƙuri na fa yana da iyaka, ni fa haƙuri na yana da iyaka. To ai ka faɗi, da ka faɗi wannan shine ka daina haƙurin. In ka ce haƙurinka yana da iyaka, wato an zo inda ba za ka sake haƙurin ba. To ran da ka ce ba za ka sake haƙuri ba, ka faɗi. Saboda shi Allah jaraba ka zai yi ya gani kana da haƙurin. Shine ai maqsudin waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun, za ku yi haƙurin bisa wannan jarabawa. Saboda haka lallai mu zamanto wato mu samu wannan tadar da Allah yake faɗa. Kuma kun ga abin da fa yanzu Turawa suke ta ƙoƙari, suke ƙoƙarin su koya mutane da wani suna na daban, kamar wani abu sabo suka zo da shi, abin da suke ce mai emotional intelligence. Emotional intelligence ba wani abu ne, haƙuri ne, haƙuri ne. Kuma in kana karanta irin dabarunsu, in ka karanta littafin na abin nan wannan shi Goleman ɗin da ya yi na emotional intelligence da kuma social intelligence da sauransu, sai ka rinka ganin wato irin abin da suke faɗa na hikima. Tuni manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗe su. Lokacin da yake karanta littafin Babu Sabr na Riyadus Salihin, shine ta gani kawai a ciki, a gani duk abubuwan na hikimomin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tuni ya riga ya faɗa. Amma shine waɗansu suka zo suka sa shi da wata sura in kamar a raba shi kuma da addini. Saboda haka sai a ɗauka cewa wata basira ce, wani sabon fanni ne na ƙwarewa na ɗan adam. Ballantana ku alhali ku tuni Allah maɗaukakin sarki ya riga ya mana kyakkyawar shimfiɗa da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Allah ya ce wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana, waɗanda ba sa ƙaunar saduwa da mu, wato da bayan tashin alkiyama, sun ce laula unzila alaina almala'ika, a saukan mana da mala'iku mana, aw nara rabbana, ko kuma mu ga Ubangijinmu. Wato me yasa ba za a saukan mana da mala'iku ba, ko me yasa ba za mu ga Ubangijinmu ba kuru-kuru mu gan shi, tunda an ce mana yana nan kuma shi yayi aike mu gan shi. Allah ya ce laqad istakbaru fi anfusihim, haƙiƙa sun yi girman kai A cikin sha'anin kawukansu, wato har suka zo ma abin da yake baya samuwa sai ga ɗaiɗaiku ma a cikin annabawa, shine ganin Allah. Wa atau utuwan kabira, kuma sun yi girman kai, sun wuce iyaka a cikin girman kai, wucewar iyaka wadda take mai girma, wato mai wuce, wato wadda take mai ƙetare ma hankali a cikin girman kai, yayin da mutum zai rinka neman wannan daga Allah. Allah ya ce yawma yarawna mala'ika, to a ranar da za su ga mala'iku, la bushra yawma idhin lil mujrimin, babu farin ciki a wannan rana ga mujrimai. Wa yaquluna hijran mahjura, za su ce tsari abun tsari, ko kuma za su ce ko kuma mala'iku za su ce musu haramtacce abin haramtawa. Wannan yana ɗaya daga cikin wato jinsin kafircin da Allah yake musu raddi da suka fuskanci Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi. Wannan duk kafirai sun rinka gaya ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba za ka kore irin wannan ta rinka maimaituwa ba daga kafirai tare da masu kiransu zuwa ga addini, zuwa ga addinin musulunci. Suna cewa Allah ya sifanta su da wannan sifa, alladhina la yarjuna liqa'ana, wanda ba sa ƙaunar haɗuwa da mu, saboda ba su yadda ba ma za a haɗu da Allah. Wannan sifa ce da Allah yake faɗa ta kafirai. Wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana ati bi qur'anin ghairi hadha aw baddil. A cikin suratu Yunus ta zo, da yake surar ta zo ne don tabbatar da haɗuwa da Allah, wajen wurare guda uku Allah yana sifanta kafirai da wannan sifa, alladhina la yarjuna liqa'ana, wanda ba sa ƙauna haɗuwa da mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahabba liqa Allah ahabba Allahu liqa'a, duk wanda ya so haɗuwa da Allah, Allah zai so haɗuwa da shi. Duk wanda ya so haɗuwa da Allah, Allah zai so haɗuwa da shi. Duk kuma wanda baya son haɗuwa da Allah, Allah ba zai so haɗuwa da shi ba. To kafirai an sifanta su da wannan sifar, ba sa ƙaunar haɗuwa da Allah saboda ba su ba tanadin komai ba na haɗuwa da Allah, ba su ma gaskata haɗuwa da shi ba. To an sifanta su da wannan sifar don kasancewar wato waɗanda suke ba su da wani rabo a cikin lahira, don ba su yadda ma da ita ba. To ga abin da suke faɗa, me yasa ba a aiko mana da mala'iku ba? Kamar yadda suka faɗa a cikin suratul Isra, a waɗannan ayoyin inda suke cewa, inda suka faɗi aw takuna lahu jannatun min nakhilin aw yarqa fi aw tarqa fi samai wa lan nu'min liruqiyika hatta tunzila alaina kitaban naqra'u qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Daga cikin abubuwan da suke faɗa kenan, a saukan mana da mala'iku ko kuma ma mu ga Allah, kamar yadda kun ga Bani Isra'il da suka faɗa haka, arina Allah jaharatan, sai aradu ta kama su, suka faɗu somammu, ran ya fita. To waɗannan su ma abin da suka faɗa kenan. To Allah Maɗaukakin sarki ga raddin da ya musu, sun yi girman kai a cikin sha'anin kawukansu, wato yanda yake ba su ji tsoron Allah ba, ba su ga girman Allah ba, har suka faɗa abin da wato abin da baya ma samuwa sai ga ɗaiɗaiku daga cikin annabawa. Bal sama da haka ma, wato suka yi tsaurin kai, suka ƙetare iyaka, ƙetarewa wadda take mai girma, yayin da suka bijire daga mu'ujizozi, domin duk abin da suke nema ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Babu mu'jiza kamar Alqur'ani, ko mu'jizar da su suka fi kowa sanin cewa mu'jiza ce. Tun daga shi Walid ibn al-Mughira da aka haɗu kan me za su ce dangane da Alqur'ani, suka ce waƙa ce. Yace kun san wannan ba waƙa ba ce, ba wanda ya san waƙa irina, na san zubin waƙar mutane, na san zubin waƙar aljanu, wannan bai kama daga wannan ba. Suka ce to boka ne, sihiri ne. Suka ce boka ne. Ya ce ai mun san maganar boka, maganar da irin ba hankali, bum bum wane ne da sauransu. Ya ce kun ji yana irin wannan? Suka ce to mahaukaci ne. Suka ce kun san, ai kun san mahaukaci, za ku kalle shi ku ce mahaukaci ne. Duk abubuwan da aka kawo ya ce ba wannan ba ne. Suka ce sai Abu Jahal ya ce to tashi kai ka gaya mana menene. Sai ce wallahi yana da zaki, kuma wato kai ka ce irin furen nan ne da yake a can ganyen sama na siririn reshe wanda baka isa ka kai ya zuwa gare shi ba, wato matsayin Alkur'ani kenan. To sai suka ce to mu dai ka gaya mana ko menene. To shine ya ce innahu fakkara wa qaddar, yayi tunani ya auna me zai ce. Sai ce in hadha illa sihrun yu'thar, sihiri ne da ake cirowa daga wani waje, shi ba shi ne ake ma sihirin ba, amma asali daga sihirin aka kawo shi. Amma sun san cewar Alkur'ani mu'jiz ne. To tare da wannan kuma suke neman wata aya daban.
Saukar mala'iku ko makamancin wannan, ba su wadata da ganin mu'jizar Alkur'ani ba. Kuma shi Allah yana da sunna, yana da al'ada. Shi Allah, shi rahamarsa ita ce ta sa ya saukar da Alkur'ani, kuma yana so ya ji kan mutane. Amma dan mutane sun karɓi saƙon Allah, wannan ba zai amfani Allah da komai ba. Allah shi ne zai mana, shi ne ya yi mana baiwa da ya sanya mu mu karɓi saƙonsa. Ba wai za mu yawaita masa ba ne, wato ba kamar yadda celebrity yake yi ba ne. Celebrity shi kullum so yake ji an ce mabiyansa suna ƙaruwa, mabiyansa suna ƙaruwa. To shi Allah ba wannan yake so ba, mu yake so ya yi marahama. Don haka ko ku yadda ko, shi yasa Allah yake dangane da Qur'ani, "Qul aminu bihi aw la tu'minu." Ko ku yadda da shi ko kar ku yadda da shi. Innal ladina utul ilma min qablihi idha yutla alaihim yakhruna lil azqani sujada. Wanda aka ba su ilimi kafin Alqur'ani, aka karanta musu, sai su faɗi suna masu sujada. To Allah da yake da mala'iku, Allah yake da mala'iku waɗanda suke, ina za ka haɗa mutanen da suke cikin ƙasa da mala'iku? To don haka don mu aka yi ma. To yayin da ya zamanto duk da haka ba a ga wannan ba na Alkur'ani, kuma ake neman wani abu daban, har ake cewa ma a ga Allah kansa, irin wannan tsaurin kai, to shine Allah ya ce wa atau utuwan kabira. Kun ga Allah ya sifanta su da sifofi uku munana: ba sa ƙaunar haɗuwa da Allah, sun yi girman kai, wanda girman kai yana shine mabudin rashin karɓan gaskiya. Domin girman kai, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta shi da shi, batrul haq wa ghamtun nas, wato take gaskiya da wulaƙanta bayin Allah shine girman kai. Kaga gaskiya ka take. Duk wanda yake da girman kai, to wannan babban hijabi ne ga barin karɓan gaskiya. Amma mai tawalu'u, to shi ba wuya sai ya karɓi gaskiya ya aiki da ita. To kaga na sifa ta biyu kenan, girman kai. Na uku, ƙetare iyaka, mummunan ƙetarewa, wanda shine zalunci, mummunan zalunci da tsaurin kai wanda yake mai fin, wato mai wuce iyaka, gardama. Da cewar mai gardama shine al'aladdul khisam, wanda yake mai tsanani wajen gardama, ya ga gaskiya amma ba zai bi ba, saboda shi ba za a kada shi ba a cikin gardama, kullum sai dai ya zamanto shine yake rinjaye. To shine Allah ta'ala ya ce to ran da za su ga mala'iku su waɗannan, la bushra yawma idhin lil mujrimin. Ba a ce la bushra yawma idhin lahum, babu farin ciki gare su, ba a ce gare su ba, sai aka ce ga mujrimai, dan a nuna dalilin kore farin ciki a gare su, dan saboda laifin da suka yi ma Allah wanda Allah ya ambata. Wannan laifi, sifofi na laifi, ƙaryata haɗuwa, rashin ƙaunar haɗuwa da Allah da sauransu, shine ijramin su. Mala'ikun da ake nufi su ne mala'ikun mutuwa. Ran da duk kafiri zai ga mala'ika, to babu sauran farin ciki a gare shi har abada. Farin ciki ya riga ya ƙare, saboda mala'iku ba su san su sassauta ma mai saɓan Allah ba. A ce wannan saɓan Allah yake, mala'ika bai san ya sassauta ma. Wai mutum ne yake saɓa ma Allah, saboda su ba za su taɓa tsammanin saɓa ma Allah ba. Saboda haka duk wanda yake saɓa ma Allah, babu zancen farin ciki tare da shi a wajensu. Shi yasa Allah ya sifanta su da ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Masu kaushin hali, masu tsanani ne. Walau tara idh adh-dhalimuna fi ghamaratil maut wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzauna 'adhabal hun. Mala'iku suna miƙa hannuwansu, yadribuna zuhuruhum wa yadribuna wujuhahum wa adbarahum, suna dukan fuskokinsu da ɗuwaiwansu yayin da ake fitan musu da rai. To ran da za su ga mala'iku, ba suna cewa a nuna musu mala'ika ba, to za ku gani. Amma ran da duk za su ga mala'iku, babu farin ciki a gare su. Kuma a lokacin nan za su ce hijiran mahjura. Idan su ne masu faɗa ɗin, wato kalma ce ta neman isti'aza, wato tsari abin tsarewa, a tsare, wato Allah ka kiyashe mu da waɗannan, wato neman tsari suke da mala'ikun da suka gani. Ko kuma idan mala'iku ne suke cewa wa yaquluna hijran mahjura, mala'iku za su ce musu hijran mahjura, haramtacce ne abin haramtawa a gare ku, wato bushara haramtacciya ce a gare ku, abin haramtawa a gare ku, har abada babu sauran bishara a gare ku. To sannan ya ce wa qadimna ila ma amilu min amali, muka nufi abin da suka wato aikata na dukkan wani aiki wanda yake suna gani na alheri ne da suka yi don bajinta, kamar taimakon mutane, kamar sada zumunci, kamar ciyarwa, kamar ɗaukan nauyin bako, da taimaka ma wanda yake cikin tsanani a wannan duniyar. Duk wani aiki da ake ganin sun yi aiki na alheri da ake cewa Sun yi corporate social responsibility, sun yi charity, sun yi philanthropy, wane ne? Allah ya ce duk, Allah ya ce wato za mu nufi abin da suka yi na wannan, faja'alnahu haba'an mansura, sai mu sanya shi irin ƙurar taga. Ka san ƙurar taga, idan haske yana shigowa, wannan wanda yake ba za ka iya kama ta ba. In ka kama ba za ka ga komai ba, amma in hasken rana ya shigo za ka rinka gani tana yawo, an watsa ta. To haka aikin nasu zai zamanto, ba za ka samu, wato babu komai. Wato Allah ba zai karɓi duk abin da suka yi na alheri. Allah Maɗaukakin sarki wato ba zai itidadi da shi ba, ba zai ƙidaya musu shi ba. Ya nuna cewar aiki ayyukan da kafirai suke yi na alheri ba zai je a lahira, ba za su samu sakamakon komai a kansa ba. Saboda me? Saboda ai ba sa ƙaunar saduwa da Allah. Aisha radiyallahu anha ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan Abdullahi ibn Juda'an. Ya kasance mai yawan ihsani ne, mai taimako, mai saukar baƙi. Ta ce, yanzu duk abin da yake yi, ya Rasulullah, zai amfane shi? Ya ce, innahu lam yaqul yawman rabbi ighfir li khati'ati yawmiddin. Bai taɓa cewa Allah ka sa ka gafarta mun kurakuraina ba a ranar sakamako. Allah ka gafarta mun kurakuraina a ranar sakamako. Wato bai la yarjuna liqa'ana, baya ƙaunar haɗuwa da Allah. Yayi ne don samun ɗaukaka a duniya, kuma sai a ce an bashi. Shi yasa ikhlasi yake da muhimmanci a cikin ayyuka. Wanda yake yi don a faɗa, in aka faɗa shine sakamakon tun a nan duniya. A nan duniya za a yi, amma dangane da lahira, Allah ya ce dangane da kafirai, wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Muna roƙon Allah ya kiyashe mu da wannan taɓewa. Allah ya ba mu rabo a cikin aljanna. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Yan uwan marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Akwai ɗan uwanmu wanda a nan gabana yake zama, yana kwance yanzu a asibiti, Malam Sufiyan. Muna roƙon Allah ya ba shi lafiya, Allah ya tayar da kafaɗarsa, Allah ya yaye masa tsananin da yake ciki, Allah ya haɗa masa tsakanin afiya da lada daga gare shi. Allah ka gafarta mana zunubanmu, Allah ka sanya mu a cikin waɗanda suke dacewa da yanci daga cikin wutar jahannama a wannan wata mai albarka. Allah ka sanya mu a cikin wanda kake karɓan addu'o'insu a wannan wata mai albarka. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.